Wata sabuwa, kotu ta ce korar Sarki Sunusi daga Kano ya saɓa doka, ta umarci Ganduje ya biya shi tarar kuɗi Naira miliyan 10. Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ta yanke hukunci a kan Gwamnan Kano Ganduje a kan korar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga Kano da kuma tsige shi da ya yi daga kan kujerar sarauta. Mai Shari'a Anwuli Chikere yayin yanke hukuncin ya ce dokar da gwamnatin Kano ta yi amfani da ita ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Domin kuwa shi Ganduje ya yi amfani ne da dokar masarautar Kano akan irin hukuncin da ya ɗauka akan tsohon sarkin. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da dokar ƙasa watsi ake yi da ita. Ya kuma umarci gwamnatin akan ta biya tsohon sarkin diyya ta kuɗi Naira miliyan 10. Mai Shari'a Anwuli Chikere cikin hukuncin ya jaddada cewa dokar masarauta ta shekarar 2019 da gwamnatin Kano ta yi amfani da ita wajen korar Sunusi daga Kano ta ci karo da dokar kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ya fi kowace doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da shi za a yi watsi da ita ne, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai NAN ya rawaito cewa Sunusi Lamido, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'yan sanda da shugaban SSS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 akan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. To a halin yanzu dai kotu ta umarci Antony Janar na gwamnatin jihar ta Kano akan su fito su nemi yafiyar tsohon sarkin, sannan kuma ya zama wajibi a wallafa neman gafarar a manyan gidajen jaridu guda biyu na ƙasar domin duk duniya ta gani kuma ta shaida. Hakika jihar Kano ta shiga hargitsi da tashin tashina a lokacin da Ganduje ya tsige Sunusi Lamido daga kan kujerar sarauta. Wanda bayan Gandujen ya tsige Sunusin sai kuma yasa aka ɗauke shi a jirgin sama zuwa wani ƙauye mai suna Loko da ke cikin jihar Nasarawa, inda daga bisani kuma aka sake mayar da shi zuwa garin Awe, duk dai a cikin jihar ta Nasarawa. Daga nan kuma ɗungurungum sai gwamnan ya kori sarkin daga jiharsa ta Kano, inda sarkin ya tattara ya koma garin Legas da zama, wanda har yanzu yana nan yana ci gaba da zamansa a Legas ɗin. To a lokacin dai da wannan tashin tashina ta faru, tsohon sarkin ya gabatar da wani jawabi wanda a yanzu za mu ɗan dawo muku da shi. Ga abin da sarkin ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya bada sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so, sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shine alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan, ƙauna da suka nuna mana, da soyayya, da biyayya, da addu'o'i.
Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya bawa al'umma suka yi mubaya'a, su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shine daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar Sarki Halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda Halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna roƙo a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa ta mu Kano, Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi muku albarka. Allah ya raya ku. Allah ya dawo da ƙasar da arzikinta. Allah ya ba da shugabanni nagari. Wannan gida namu, Allah ya kare mutuncinsa da martabarsa. Ƙasanmu, Allah ya dawo mana da ita. Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Mun rabu da ku cikin farin ciki. Mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali. Mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.